Garin Katsina, garin Dikko Radda.
Ministan gidaje, Injiniya Muttaka Badarma.
Minista na gidaje.
Ya ce zai iya tallata shugaba Tinubu a ko'ina ba tare da tsoro ba, domin ya inganta tsaro. Ya ce shi ne ganin kwan jaka, domin dai shi ɗan jihar Katsina ne.
To ake abota da ɓarawo bare mai gaskiya? Minista ya zo da zance. Ko ran mun yi magana za a gina gida 100 100 a local government 770 da wani abu a Najeriya. Ko ban magana ba?
Amma na baba, mai yasa kafin a bashi mukami ba a ji wannan magana ba?
To ba sai ka je kusa da mutum kake gane shi ba? To duniyar nan haka take ai, ba zai je kusa da Tinubun ba?
Na baba, wato da mutum ya bulla bila kawai sai ya koma layin kailula.
To bila ai rahamaniya ce, sai Allah yana son ka da ni'imarsa zai tura ka bila, ka shiga ciki ka fito da zuma. Ai shi zuma dama an yi shi da kari ko? Ya harbi mai rabo, ya harbi mara rabo. Haka
Na baba, na baba, duniya almara.
Daman ba a zo duniya sakaka bayi, kowa an masa iyaka, shi yasa aka ce doka da oda. Akwai dokoki ga sana, in ka bi sai ka zauna lafiya. Minista, muna godiya. Mai girma shugaban kasa Tinubu, ba kai kaɗai ka fahimce ba, minista na Katsina, ba kai kaɗai ka fahimce.
Ka biya ƙirga ka ji ku a raga.
To ba komai, lokaci ne yayi. Ai ko yara ga take bata kai ajali ba, a cikin mu zai zauna?
Amma na san da dole ka ruga.
Ba komai, to da me zan ruga ina lahira? Mutane duk ba mutuwa za mu yi ban duniyan ma, ka ji ka da Allah.
Papa.
Ai shi yasa wawa yake buri ya tara ko shi ko mai hankali da ya samu sai in rabar ice bari mu koyi da manzon Allah. Mu bayar Allah.
Na baba, na gane da wanda kake, kuma na ɗauka kun yi maslaha da shi.
Ai ba ruwanka da wannan, ka kali kakalanka, ni ban zagi uban kowa ba. Tsakanina da al'umma zumunci, ba ruwana. Ka haɗa da faɗan da ba ruwana.
Garba Kware ya nanata ƙudurin cewa kowa da kowa ya kamata ya gode wa Allah, domin dai a Najeriya shugaba Tinubu ya yi maganin wahala da yawa idan ana dubawa. An shiga daula, musamman hana abinci tsada a cikin rayuwa. Yanzu har da nama ganda sai a haɗa a miya saboda sauƙi ya samu. Da haka ya ce akwai buƙatar a sake a bashi amana domin za a ga gyara.
Yau ma mutumin ya sake tashi da goma ta arziki. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya ware naira biliyan 500 akan bankin manoma don tallafawa manoman Najeriya a ji daɗin tafi da aikin noma.
Biliyan 550 ne ma na baba.
Biliyan 550.
Amma a takarda.
Biliyan 500, ka ga da Allah ka ji tsoron Allah. Ni na rasa yadda zan yi da kai. Ni ina jin dai sai dai maka ta giwa ko?
Ya ne ta giwa na baba?
Ai Audu giwa ne, kullum ce da matarsa bari ba za ta bari ba. Ran nan dai ya barta ta faɗa wani guri, yace to yake fito da kanki, tunda abin naki kullum a gaddama kike, ke ba kiya ji. Yau dai kin shiga inda ba za a fito da ke ba, dai ke ki fito da kanki ko? To ni dai ina ganin haka zan ma, to amma in ba haka ba kullum ina gaya maka ka dinga fatan alkhairi. Alkhairin nan da Tinubu yake fartawa yana yi, kuma mutum ne mai zuciya, yana iya ƙoƙarinsa. 'Yan Najeriya ba sun gama fahimtar Tinubu. 'Yan Najeriya sun gama sanin Tinubu wane ne. Wannan biliyan 500 da ya ware, ya ce zai sa a bankin manoma, an fa ware kuɗin an sa a bankin manoma. Ba fa magana yake ta zai yi ba, ya riga ya yi, kai kana wasa da maganar. Ga ta nan kuma za a amfana da ita da ikon Allah.
Ai da bala ya ce zai noma, aka nemi aron gona ya hana, amma sai mata saura.
To mugunta ce wannan, kaga ko mugunta an kai mugunta kanka kaiwa ai ko kanka kaiwa. Ko ba komai ai yayi asara gaba ɗaya. Shi bai mora ba, wani bai mora ba, to meye wannan? Ni dai na gaya maka, mun gode Allah, mun gode a Tinubu da wannan kyakkyawan alkhairi, kuma Tinubu kai ta ballo da alkhairai ga su nan. Duk da su yan jarida sun ce wai tsoro kake ji kar ka faɗi, shi ko tsoro gaskiya ne. Duk mara tsoro ko zai ya wahala, kowaye shi. Ka ji tsoron talauci ka nemi arziki, ka ji tsoron jahannama ka nemi aljanna. Duk wannan tsoro yana da amfani. Haka
Amma dai 'yan Najeriya ai sun sake yin magana na baba.
To suka ce da su me?
Wanda ya bi sahun jiya zai manta hanyar gobe. Tsarin da kuka yi kuka samu ƙuri'a 'yan Najeriya a jiya, sun ce yana da wahala a ƙara bi a nasara.
Akwa jiya ita ta haifi yau, wanda dai raina jiya bai san girman kansa, bai san matsayinsa, bai san asalinsa ba. Kowa ka duba asalinsa sai ka girmama ya, saboda jiya ce ta haifi yau ko? Ai in ka ga ɗa yana arziki albarkar iyaye ce, ba dukiya aka tara masa ba. Amma shi tsinan ne ko an tara mar zai tafi ya basu, zai lalata shi ma ya basu a lalace. To ka ji rayuwa. To ai ka ga ba za a yi wasa da jiya ba, dan ita ce asalin yau. Mu mun gode wa Allah. Abin duk da ta nan nan yake yi, Allah ya ba shi iko ya tabbatar da su, kuma ya ci gaba da wannan tagomashi na alkhairi. Muna
To a nan kuma za mu garzaya ƙasa Amurka idan biza ka tana nan dindi ba matsala.
Mu je garin Amurka, ya mai gidana yana can. Mu je.
Malam Nuhu Ribadu ya jagoranci manyan jami'an Najeriya zuwa tattaunawa akan harkokin tsaro a ƙasa Amurka.
To shi fa Malam Nuhu Ribadu ya mika rayuwarsa ga al'ummar Najeriya, ya mika wuya. Abin duk da zai ya sadaukar da rayuwarsa akan al'ummar Najeriya. Ka gani yau baya zaune baya tsaye, gobe yana Faran, jibi yana Birtaniya, Gata ina Amerika. To kar ka zauna Nuhu, ya aikin Allah. Wannan jami'ai da ka wakilta, Allah ya baku nasara. Duk abin da za ku yi, Allah ya cika muku burin ku, tsaro ya tabbata a Najeriya. Kai iyayenka Malam Nuhu Ribadu, ka toshe kunnanka da mutanen banza da suka raina aikinka. Allah ya ga abin da kake, mu muna ganin abin da kake, Allah zai saka maka.
Ka yadda irin al'amarin nan fa ya tabbata na baba.
Wani al'amari ne?
Wani ne ya ce APC ATM ce, sai buƙatar zaɓe take tuna pin sannan ta saka domin amfani.
Akwai ATM alfarma ce daga arziki, alfarma ce daga arziki, dan in ka matsi ka zura abin ka sai ka zaro ka ci tuwo. ATM tana da tasiri, ƙwarai kuwa. To ai ya zo da abu mai kyau.
Amma sun ce ai ba kwa tuna pin sai ranar biyan buƙata a wajen 'yan Najeriya.
To akwai wanda buƙata ba za ta taso ba zai ta yi ce zai biya ta? Ai dama wai buƙata ta taso ake biyan buƙata ko? Ko Kabiru? Duk wanda ka gan shi yana kokawa biyan buƙata, buƙata ce ta taso. Amma ya halatta kai tanadi kafin zuwan buƙata ko?
Amma ai dan Hausa ya magana na baba.
To ya ce mai?
Idan ka ga mutum ya kashe waya don kar a kira shi, watakila ya ci bashi ko baya son ya biya.
To an shi wannan ba a sa shi a lissafi, ya tabbata mutumin banza. Shi kashe waya dalilinsa dai yana da yawa. Amma dai in dai dan mutane ka kashe kar su kira ka ka biya su bashi, to ai da kanka zaka kunna ka tafi neman bashi tunda kai gwanin cin bashi. Ai Bahaushe yayi wata magana ko? Ai yayi wata magana ya ce wai tsagera ta zo gidan iyaye ta kare musu zaki, ya ce suka ce to in saki bai ka aure bai kaki ba, saki ya kaki yan zamani. Ki je ki karata. Idan shi bin bashi bai biyan bashi bai sa ya buɗe waya ba, bin neman bashi rance ya sa ya buɗe waya ai. Ai bai tsira ba, ina nan a ruwa. Allah ka
To daga Amurka mu gangaro jihar Kaduna mu sauka a Zazzau.
To mu je garin Kaduna.
Shugaban majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya ce zaɓen shugaba Tinubu a karo na biyu shine abin da ya dace ga duk mai hankali da tunani.
To ai shi Tajuddin yana da hujjar faɗar wannan. Kuma Tajuddin ya yi nasara a shugabancinsa na
Inda da shi ake wanka a cikin kogin ƙasa ko?
To ai ba wankan banza yake ba. Ya yi wanka ya yi wa wasu wanka, ya ci ya sha ya ciyar da wasu, kaji ƙarya arziki da girman arziki. Shi dai kaga Tajuddin ya raba tirela taki da kai muke magana ran nan sama da mota 100 nawa. Duk mutanen Kaduna ya baiwa da karkara. Kuma a nan alkhairinsa matarsa ma bata zauna ba. Shi a tafe ita a tafe, duk yaran da yake tare da Tajuddini kullum hannunsa na rabo ne. Ko ungwanan jama'a ko ungwanan jama'a a je a rayu. To ya Allah zai bar Tajuddini haka? Kuma shi gwamnan Kaduna an ka lura huɗu ba su ɗaya, asalin su ɗaya, tarbiyyar su ɗaya, alkhairan su ɗaya suke gudanarwa. Duk yaran Tinubu ne masu goma ta arziki. Mu ba za mu raina mutanen Zaria ba abin da suke yi. Tajuddini ko ba komai ya mai da sarautar Zaria sabuwa, ya mai da masarautar Zaria gidan girma da arziki. Ka sha fura ka ci tuwo ka tayi kai tafiya. To ya ce me?
Kada ka ƙirga raƙumar ruwa idan baka shirya shiga kogi ba.
To ai shi rudewa ce irin ta mayin ko mayin waci ne ya ce hazo nake gani aka ce duniya kalau take, idan ka ne ya lalace. Ka gani? To amma da ya sha fura ya sha fura ya koshi, idan ki fura ya koyi ya ce to alhamdulillah kun ga ido na da daidai. Suka ce ai da ban kai ne ba daidai ba, amma duniya daidai take. To Allah ya tsawari.
Amma na baba, mutum mai bacci da yawa agogo ya tsane shi fa.
To shi ma haka na agogon, tunda ba ya kallaci agogon ma zai nuna man lokacin ba. Ai kaga shi bacci dama ce take sa a samu a yi shi. In kaga gato yana bacci, dattijo yana bacci da ran da a baya bai baccin ba. Biyan bashi. Ai da tsiya da arziki ana kara'in su Kabiru. Duk wanda ka gada sai an ganki a hannunka. Duk wanda ka gada. To mu alhamdulillah jam'iyyar APC dai kullum.
Ai ko 'yan Najeriya sun ce za ku girba abin da kuka shuka a gonar ku.
Wasu 'yan Najeriya ne masu tarin hasada. Najeriya ai ba iri ɗaya muke ba. An yi fari, an yi baki, an yi ja, an yi kore, an yi algashi, an yi kala kala ga ina. Duk wanda ka gani irin zuciyarsa irinsa. Gashi nan yanayin ka yanayin zuciyarka, to ya mace Allah tsawaki. Amma mutanen Najeriya mafi rinjaye Tinubu suke yi. Kaunar APC suke yi saboda ta komashin gwamnoni da ta gomashin jam'iyyar APC.
To mu ɗau magana mu sauka a Katsina domin mu tattauna.
To mu je garin Katsina, garin duk kwarada. Mu je
Ministan gidaje Injiniya Muttaka Badarma.
Minista na gidaje.
Ya ce zai iya tallata shugaba Tinubu a ko'ina ba tare da tsoro ba domin ya inganta tsaro. Ya ce shi ne ganin kwanjaka domin dai shi ɗan jihar Katsina ne.
To ake abota da ɓarawo bare mai gaskiya? Kabiru.
To na baba.
Kaji ka da Allah, abo ba barawo bai ɓoye abokinsa bai ɓoye barawo kai kaga minista ya zo da zance. Ko ran nan mun yi magana za a gina gida 100 100 a local government 770 da wani abu a Najeriya. Ko bai magana ba.
Amma na baba, mai yasa kafin a bashi mukami ba a ji wannan magana ba?
To ba sai ka je kusa da mutum kake gane shi ba? Mutum nawa ne suke zagin ka daga waje dai ba san halin ka ba. Amma da sun zo kusa da kai sun ga kirkin kai su ce wallahi da ba mu san haka kake ba. Ai kana da kirki. To duniyar nan haka take ai ba zai je kusa da tudun bin ba.
Na baba, wato da mutum ya bulla bila kawai sai ya koma layin kailula.
To bila ai rahamaniya ce. Sai Allah yana son ka da ni'imarsa zai tura ka bila ka shiga ciki ka fito da zuma. Ai shi zuma dama an yi shi da kari ko? Ya harbi mai rabo ya harbi Rabo haka
Na baba, na baba, duniya almara.
Daman ba a zo duniya sakaka ba yi, kowa an masa iyaka, shi yasa aka ce doka da oda. Akwai dokoki ga sana, in ka fi sai ka zauna lafiya. Minista, muna godiya. Mai girma shugaban kasa Tinubu, ba kai kaɗai ka fahimce ba, minista na Katsina, ba kai kaɗai ka fahimce.
Ka biya ƙirga ka ji ku a raga.
To ba komai, lokaci ne yayi. Ai ko yara ga take bata kai ajali ba, a cikin mu zai zauna?
Amma na san da dole ka ruga.
Ba komai, to da me zan ruga ina lahira? Mutane duk ba mutuwa za mu yi ban ba duniyan ma, ka ji ka da Allah.
Papa.
Ai shi yasa wawa yake buri ya tara ko shi ko mai hankali da ya samu sai in rabar ice bari mu koyi da manzon Allah mu bayar Allah.
Na baba, na gane da wanda kake, kuma na ɗauka kun yi maslaha da shi.
Ai ba ruwanka da wannan, ka kali kakalanka, ni ban zagi uban kowa ba, tsakanina da al'umma zumunci, ba ruwana, ka haɗa da faɗan da ba ruwana. Eh, amma
Na baba, duniya almara.
Eh, ya halatta mu gode wa mumunai, duk mutumin kirki mu ne mafatan alkhairi, mun gode.
To nan ma dai gamayyar malaman sha'iran arewa maso yamma sun jaddada goyon bayan su na sake zaɓar Tinubu a karo na biyu.
Fitowa za ka kai magana ka ce masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na shirya arewa maso yamma sun fito sun yadda Tinubu za su zaɓa. Suna ganin girman musulunta musulunta. To
Wato sun ɗauka na za su je kamun kifi na baba.
To a gaya na annabi zikiri, su wannan zikiri suke ci su koshi, Allah ya wadata su a zuciyarsu, ba mu buƙata ne irin ka ba. Baka ga ma in suka shahara ba sai a ce ba su da hankali, Kabiru.
Na baba, da awa ba dawa za a ji su a dawa fa.
Ai ba da'awa sai an gaba da dawa. In dawa ta raza ka sai ka fito kai da'awa. Amma da'awa ba dawa dama wa kaga ina yi? Nuna min mutum ɗaya mai da'awa ba dawa. Ai babu shi. Duk wanda ka gan shi a sararin nan Allah ya ware masa abin da zai yi. Wani a guje yake, wani a zaune yake, wani sai ya shiga ruwa zai ci, wani sama zai hau, wani ma namun daji zai je yi gaba da gaba da su, a nan zai rayu. Baka ga wani ma da kayan kahon giwa ba? Wai mai faskare ya ga mai kahon giwa ya ce ikon Allah, ya ce ka gani ina ganin wahala ce, ka ga shi wannan kasusuwan yake ɗebowa yana yawo da su, ban san uban da zai yi da su ba.
Na baba, na baba.
Duk wanda ka gan shi a duniyar nan an ware masa aikinsa. Duk wanda ka ga yana nasa yi masa naka huce ka je kai naka.
To amma ka gama dai abin da kuke, taurarin nari da tarabi sun yi bisharar ku.
To suka ce me?
Ko kaɗan shugaba Tinubu baya fahimta halin matsalolin da Najeriya ke fama, in ji shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa Hakim Baba Ahmad.
To wanda ai wannan magana hasada yake, daman Tinubu ya sai san matsalar 'yan Najeriya gaba ɗaya, ai Allah ne kawai zai sani. Ai ko mala'iku da Allah ya halicce su suke hidima, ai ba san matsalar mutanen Najeriya kamar Allah ba. Shi ko Allah akwai wanda ya kai Allah san mutanen Najeriya? Akwai shi? Kaga ko wanda suka ci amanar ƙasa a baya, ai an ga ƙarshen su, wasu kuma suna nan suna girba.
Na baban, faɗa maka gaskiya zaka ɗauka.
Me zai hana ɗauka in dai gaskiya ce?
Wanda ya san inda ƙaya take zaka iske takalminsa na danƙo ne.
To ko ba takalmi in ka san gurin kai ai ka huta, ya ka sa hannu ka ɗauke ka huce, ba za ka taka ba. Dama ai rashin sani ya fi dare duhu, shine babban haɗari a rayuwa ko?
Ganyen da inuwa ke wasa da shi shine wanda ke kusa da rassan sama fa a lokuta da dama.
Wannan yake gindin inuwan ne ya san haka, amma dai ni da kai da muna inuwar ɗaki, mu kullum muka ɗaga kai katako muke kallo ko magasilin, ba ruwanmu da wannan.
Amma mai cewa yana kan hanya wani lokacin yana kan gado ko sakkuwa bai ba fa.
To mafarki yake yi, wannan mafarki ne, in ya farka sai ya tayi tafi kan hanyar ko wata kana can rabansa yake.
Ka san dalilin wannan kalamai a jere a yanzu?
A ba sani ba, sai ka fasara.
Kwankwasa ya ce ba a butulcewa Kwankwasiya ya nasara, na ce Allah sarki gwamna Abba.
Ba ita kaɗai ce ba a butulci, duk butulci ba a nasara. In dai Abba butulci yi ba zai nasara ba. In ko abin da ya dace to zai yi nasara. Shi yawanci abin da yake damun mutane, Kabiru.
Na'am.
A dinga fasara abin da ba haka yake ba. Ka gani ai ba Hausa yayi wata kalma ya ce wani an ji ayar Alqur'ani a dinga fasarawa daidai. To amma kaga wani saboda ya zage ka kawai kai ma'auni ne, he kawo ayar sallah zai runtuma mai au. Ya ce ma'auni ya shiga uku. Eh, sai ya ci ubansa a lahira.
Na baba.
Saboda kawai ita iya kawai ita zai yi saboda kai. To wannan son zuciya ne. Shi magana da Kwankwaso ya faɗa ai gaskiya ne. Ba wai butulci kawai ba a yi Kwankwasi a tsira ba. Ko shi ko ga dangare aka yi butulci sai Allah ya gwada bai butulcin wani abu. Ai abu ba butulci yayi ba. Ba ma goyon bayan butulci mu ma. Siyasa i wanda zai tsira kuma ya tsira. In ko wannan butulci ne to shi ma malamin butulci ne dan ya taɓa yi a baya. Ba ruwanmu da wannan lissafi na son zuciya.
To yi koto mu leƙa jihar Sokoto.
To mu je Sokoton, na ƙoshi Kabiru, mu je.
Gwamnan Sokoto ya amince a sayo babura 1000 a raba jami'an tsaro domin inganta tsaro. Ɗan gidan Alu kenan naka.
Ai ka san Alu maga takarda, ai ɗansa ba a na banza ko? Alu maga takardawa mako zakin ƙasa, sarkin yamma, shugaban Sokotawa da Kanawa, dole kanwan naki, mai gwamna da gwamnoni. Ka san ko a ba da yi gwamna ya ce to na dinga Haifar gwamna kenan. Ko yau ko gobe, duk wanda yake so a Sokoto shi zai gwamna. Alu Maga Takardawa ma. Ai shawara Alu Maga Takarda ce, Kabiru.
Ka ce halin sa halin Kwankwaso, sai wanda Kwankwaso ya nuna a Kano zai gwamna.
Kaga in ka more uba, duk uban da za ka yi, ka yi nasara. Shi yasa ai masoya Annabi ba su da fargaban lahira, Kabiru. Muna nan mun shirba mu da fargaban lahira, aljanna za mu. Mun gode maka, gwamnan Sokoto. A bai jami'an tsaro babura su kore 'yan ta'adda, a ba su. Su 'yan ta'addan nan ma addu'a muke, Allah ya shirya mana su. Ai ba ma so su ma su ƙare su.